To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Rage cin nama da yawan magungunan kashe ƙwayoyin cutar da ake ba dabbobi za su iya daƙile bijirewar da ƙwayoyin cuta ke yi wa magunguna, in ji wani sabon bincike. Yajin aikin da ma'aikatan jinya da ungozomomi ke yi yanzu haka a Najeriya na matuƙar janyo cikas ga sha'anin kiwon lafiya a ƙasar. Murna kenan yayin da haƙa ke cimma ruwa shekaru 10 da ƙaddamar da gagarumin aikin dashen itatuwa a Afirka don yaƙi da hamada. Wani sabon binciken kimiyya ya nuna cewa rage yawan naman da mutum ke ci da ƙara kuɗin magungunan kashe ƙwayoyin cuta da kuma tsaurara dokokin yin amfani da magunguna akan dabbobi za su iya daƙile bijirewar da ƙwayoyin cuta ke yi wa magungunan. A cewar hitattun masana, matakin zai iya rage yawan magungunan da dabbobi ke sha da kashi 80 cikin 100. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Takaita yawan naman da mutum ke ci a rana. Wata tawagar masu bincike sun ce wannan shine abin da ya kamata mutane su yi domin rage yawan naman da ake samarwa a mayanka. Masu binciken sun ce yanzu ana samun nama da yawa da ke da ƙwayoyin cuta waɗanda ba sa jin magani, kuma jama'a za su iya kamuwa da su cikin sauƙi. Saboda haka suna so a riƙa sa ido akan yawan magungunan kashe ƙwayoyin cutar da ake ba dabbobi.
A lot of these antibiotics can be done away with.
Ana iya daina amfani da irin waɗannan magunguna da dama, musamman ma idan ana amfani da su ne wajen rigakafi ta hanyar tabbatar da cewa manomi ya kiyaye wasu sharuɗa na kiwon lafiya.
Hello. Hi, John.
John Njuguna yana kiwon kaji. Yana ba batun tsafta mahimmancin gaske. Ba kasafai yake ƙyale baƙi su shiga gonarsa ba.
Looking at them, these sheds also harbor.
Waɗannan akurki suna da ƙwayoyin cuta na bakteriya. Idan kajin sun fito daga akurkin, muna wanke wurin baki ɗayansa tare da kashe ƙwayoyin cutar. Sai bayan kwanaki 14 ne muke mai da kajin cikin akurkin.
Ta irin wannan hanya yana kare kajinsa daga kamuwa da cututtuka, kuma baya buƙatar amfani da magunguna masu kashe ƙwayoyin cuta. Sai dai galibin ƙananan manoma a ƙasashe masu tasowa da manyan manoma a ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da magungunan ne fiye da kima. Idan hakan bai canza ba kuwa, magungunan da ake da su yanzu ba za su yi wani tasiri ba a 'yan shekaru masu zuwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya, yajin aikin ma'aikatan jinya da ungozomomi na yi mummunan illa ga sha'anin kiwon lafiya a ƙasar. A makon jiya ne suka ɗauki matakin don neman gwamnati ta biya wasu buƙatunsu, ciki har da kuɗaɗen alawus ɗin da bata ba su ba tun 2009. A kwanan nan ma likitoci masu neman ƙwarewa sun yi nasu yajin aikin. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Yajin aikin ma'aikatan jinyar da ungozomomin dai na matuƙar illa, inda har wasu marasa lafiya ke rasa rayukansu, kana danginsu na shiga halin jimami. Wannan mutumin ya shaida mana cewa ɗan uwansa ya mutu sanadiyar ciwon suga, ya kuma ɗaura alhakin akan yajin aikin.
He died. As you can see now,
Ya mutu kamar yadda kake gani. Abin da nake ƙoƙari shine da za a yi, in ma dai mu ajiye gawar a ɗakin ajiye gawawwaki ko kuma mu kinkime ta zuwa kudu maso gabas.
A manyan cibiyoyin kiwon lafiya na tarayya inda ake wannan yajin aiki dai, kamar babban asibiti na ƙasa da ke Abuja, manyan likitoci da matasa masu yi wa ƙasa hidima ne ke gudanar da kware-kware ayyukan kiwon lafiya.
Nan ne sashen da ake kula da masu fama da matsananciyar larura a wannan asibiti, wato babban asibiti na ƙasa da ke Abuja. To amma a yau gadajen da ke wannan wuri za ka ga kusan babu kowa, saɓanin galibin lokuta idan babu yajin aiki.
Ma'aikatan kiwon lafiyar dai sun kafe cewa ba za su janye yajin aikin ba sai gwamnatin Najeriya ta biya masu bukatunsu.
Dalilin da ya sa muna yajin aiki shine akwai wasu bukatu wanda suna kasa har tun daga 2012, kamar alawu na koyarwa a asibiti ba ba mu ba, alawu na karan girma ba ba mu ba.
To sai dai kuma mahukunta na fatan sakamakon tattaunawa da ake yi tsakanin su da 'yan kwadagon, nan ba da daɗewa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin.
To ma'aikata sun gabatar da bukatunsu. Ana dai tattaunawa da gwamnati. An kawo ƙarshen yajin aikin ma'aikatan jami'o'i saboda gwamnati ta himmatu, don haka nan ba da daɗewa ba za a kawo ƙarshen shi ma wannan yajin aiki da ake yi.
Yayin da talakawa ke ci gaba da fama da illar matsalar raunin tsarin kiwon lafiya, su kuwa wasu masu hannu da shuni da manyan 'yan siyasa garzayawa ƙasashen waje sukan yi domin jinya. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Kabar kuma mu ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Kamaru ta haramta tarurrukan jama'a da zirga-zirga tsakanin garuruwa a yankin da galibi mazaunansa ke amfani da Ingilishi, yayin da ake shirin gudanar da zanga-zangar gama gari jibi Lahadi. Za a rufe iyakokin ƙasar da Najeriya a yankin kudu maso yamma na wucin gadi. Masu fafutuka za su nemi a ba ɓangaren Ingilishin 'yancin kansa. Rasha ta ba ƙasar Mali jiragen helikwafta biyu na yaƙi. Rasha kuma ta ce za ta ƙara tura wa Malin wasu kayayyakin soja. In ji waɗanda suka gabatar da koken, dakarun Mali da na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kasa maido da zaman lahiya a arewacin ƙasar. Shekaru 10 kenan da aka soma katafaren shirin dasa miliyoyin itatuwa daga gabashi zuwa yammacin Afirka a wani yunkuri na yaƙi da gurgusowa hamada. Shirin ya shafi ƙasashe 11. To BBC ta je ƙasar Senegal don ganin yadda itatuwan ke yin tasiri wajen magance sauyin yanayin. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Afirka tana gina wani katafaren bango na bishiyoyi ya ratsa ta ɗaukacin nahiyar a wani mataki na taimakawa yaƙi da illolin canjin yanayi. Ana yi wa wannan aikin shuka bishiyoyin lakabi da Great Green Wall, amma shirin zai yi aiki? Bangon dai ya karaɗe ƙasashe 11 inda yake da tsayin kilomita 8,000 da kuma faɗin kilomita 15. Ya zuwa yanzu Senegal ce ta fi samun nasarar wannan aiki, inda ta shuka bishiyoyi miliyan 11. Dagacin wannan ƙauyen ya ce aikin shuka bishiyoyin yana yaƙi da kwararowar hamada.
A lokacin da babu bishiyoyi, iska takan ɓaɓɓako ƙasa ta kuma zabtare ta, amma a yanzu ƙasa ta sami kariya.
A wannan aikin ana shuka bishiyoyin bagaruwa da ke jurewa fari. Jijiyoyin bishiyar dai suna riƙe ruwa a cikin ƙasa, saboda haka rijiyoyin da suka kafe a da a yanzu sun sake cikowa da ruwa. Ya ce wannan aiki na shuka bishiyoyi ya haifar da wani sabon tattalin arziki.
A baya mutane sukan yi ƙaura, amma a yanzu suna bin wannan aiki na shuka bishiyoyi a kan layi saboda su samu aikan yi.
Kafin wannan shiri ba mu da aiki, amma a yanzu muna da ayyuka kuma tattalin arziki ya yi kyau. Shirin yana da amfani sosai a gare mu saboda muna shuka kayan lambu.
An soma aikin ne a shekarar 2007 kuma ana tsammanin zai ci jimillar dala biliyan 8. Sai dai kafin a kammala aikin za a ɗauki shekaru. Amma Bankin Duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da kuma lambun shuka tsirrai na Burtaniya duka sun yi alkawarin ba da kuɗaɗe domin ci gaba da aikin.
Ta fagen wasanni kuma, ɗan wasan gaban Man City Sergio Aguero ya karye haƙarƙari a wani haɗarin mota da ya jiya da dare a Amsterdam. Kenan gobe ba zai shiga karan batta ƙarhen da Man City za ta yi da Chelsea ba a Premier League. To shi ma ɗan wasan bayan Man City Benjamin Mendy ba zai shiga karawa ta gobe da Chelsea ba. Zai kwashe watanni 7 bai buga ƙwallo ba saboda ciwo a gwiwa. Tottenham za ta je Huddersfield, sannan Manchester United za ta karɓi bakuncin Crystal Palace. Ran Lahadi kuma Arsenal za ta tunkari Brighton, Liverpool kuma za ta je Newcastle. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.